سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a wannan lokaci, a wannan wata namu mai albarka, watan Ramadan, a kuma wannan dare na Juma'a, muna muku barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri namu da muka mai taken madubin rayuwa. Shiri ne da muke riƙa ɗauko abubuwa daban-daban, gaba-gaba na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin su zamanto madubi ne masu haskaka mana wannan rayuwa da muke ciki ta duniya da kuma ta gobe kiyama. Idan ba ku manta ba, a jiya maudu'in da muke tattaunawa a kai shine abin da ya shafi mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mutanen da suka saba. Mun karkasa mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama da su a lokacinsa, muka ce akwai musulmai tsantsa, akwai waɗanda ba musulmai ba. Amma a jiya mun ɗauko bayanai ne tare da malam akan abin da ya shafi mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai wanda suka saba. Idan kuma ba ku manta ba, bakon namu na shirin shine dan uwa Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Malam, da ni da masu kallo da shirin ma gaba ɗaya yana sake maka barka da kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka Malam Abubakar, ina ƙara godiya kan wannan gayyata.
Na'am, malam, idan ban manta ba, a jiya ka kasa mana musulmai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da su dangane da kurakuran da suka aikata, ka kawo abin da ya shafi manya wanda suke da cikakken hankali, ka kawo mana misalan waɗanda suke da wauta misali, sannan kuma har wa yau ka kawo mana misalai akan abin da ya shafi yara. To ina tsammanin kamar mun tsaya a abin da ya shafi mata ne. To ban san ko akwai sauran bayani da zaka ɗan ƙara akan wannan gaba ba kafin mu tsallaka gaba ta gaba.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Lallai Malam Abubakar, babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da dukka nau'ika na mutane.
Na'am.
Duk wasu nau'i na mutane manzon Allah ya zauna da su, zama na lafiya kuma zama na soyayya, zama wanda yake kowanne daga cikinsu yana jin cewa manzon Allah nashi ne, ba don komi ba saboda sanin a sirrin iya zama da mutane.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da mutane gwargwadon yanayinsu, gwargwadon halinsu.
Na'am.
A jiya mun kawo misalan mu'amalan da yake da mutane wanda suke masu wauta ko mutane wanda suke da ƙarancin fahimta da sauransu.
Na'am.
So har wa yau mata ba su, manzon Allah bai ƙyale su ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, a ɗaya daga cikin mata take ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maza sun Sun janye galibin lokacinka daga gare mu, ba ma samun dama na samun karatu da darasi a wurinka.
Na'am. Eh. Na'am.
So ya kamata ka ba mu lokaci mu ma.
Na'am. Ma'ana dai yayi mu'amala da mata.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawwa ya ba su lokaci, ya sa musu karatu a masallaci, wannan nasu ne su kaɗai.
Na'am.
A wannan lokacin ya faɗi abubuwa da yawa wanda hadisi ya zo da tsawo a cikin Sahih Bukhari da Muslim.
Mm. Na'am.
Saboda haka muhallin shahid shine manzon Allah yana kulawa da duka nau'uka na mutane, yara da manya da mata da abin nan.
Mm. Na'am. Na'am.
Kuma majalisin manzon Allah majalisi ne buɗaɗɗe sallallahu alaihi wasallama, kowa yana iya bujuro mai da buƙatunsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Daga cikin tawalu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ake faɗa, shine yana sauraron kowane irin mutum, har baiwa da bawa da zai zo ya ce ya Rasulullah ina da buƙata, to zai je ya biya mai bukatarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am.
Kamar yadda Imam Bukhari ya kawo hadisi kan babin tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ta'khudhu bi yadihi jariyatun min jawaril Madina fatamshi bi haythu sha'at.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Za ta zo ta ce ya Rasulullah ina da buƙata, kai nike so ka je ka taimake ni.
Mm.
Manzon Allah yana tare da Abubakar da sauransu, suna jin girma ne da matsayi ma manzon Allah ya ce je ka biya ma wancan matan buƙata, amma manzon Allah sai ya tashi saboda karamci irin nashi, ya je shi da kanshi ya biya mata buƙata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ya je da kanshi sallallahu alaihi wasallam.
So ya yi mu'amala da mata, saboda haka zai samu masu hankali a ciki, zai samu masu ƙarancin hankali. Shi yasa akwai wata mata, kamar yadda Anas dan Malik ya rawaito, yake cewa fi aqli hashai, a yanayin yadda ya kawo misalin, yake cewa akwai wata mata wanda yake tana dan raunin hankali, ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya inna li fika lahaja, lalle ina da buƙata a kanka, ina so ka biya min buƙata, ina son yanzu yanzun nan kai min wani abu.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, kamar yadda na faɗa jiya, su mutane irin waɗannan ƙoƙari ake a biya musu buƙatan a sallame su, saboda mutane ne masu ƙarancin fahimta da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, kawai a sallame su su. Na'am.
Saboda haka sai ya ce mata unzuri ayyi sikaki ahabbu ilaiki, ki duba cikin layukan nan da hanyoyi, duk inda kike so mu tafi mu bi saboda in biya miki buƙatan ki, ki zaɓa wanne kike so.
To. Eh. Eh. Na'am. Mm.
Sallallahu alaihi wasallam zaɓi ya bata, ya ce ki kalla cikin hanyoyin Madina wanne kike so mu bi.
Mm.
Ta nuna, ta ce ga inda take so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yake mata ce haka mai ɗan taɓuwan hankali, ta abin da manzon Allah ya tashi ya bi ta, ya je ya saurare ta kuma ya biya mata buƙatarta.
Mm. Mm. To kaga dai ai ita yanda ta yin kusan za a ce kuskure ne, don kamar ta katsa Landan ana cikin abin nan ta zo ta fuskanci shugaba da irin wannan sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kuskure ne ta ɓangaren yawwa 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 shugaba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta mai irin wannan kira misali da babban murya, kuma ta ce ga abin da take so, kuma shi take so ya gudanar mata da wannan bukatan ba wakili ba.
Eh. Mm.
So kaga duka wannan bai dace da matsayi na annabi ba, amma haka nan ya tashi ya yi mata uzuri.
Mm. Mm. To malam, ya za mu yi mu rabtin abin, mu ɗaure shi, mu kwatanta abin a rayuwarmu haka misali?
Yawwa yawwa, to abin da ke faruwa shine misali ko a cikin gidanka ko a cikin majalisanka ko a inda kake zama, za ka samu mutum ya zo ya buƙace ka kuma bai cancanci ya buƙace ka ba.
Eh. Na'am. Na'am.
Misali ƙaramin yaro a cikin gidanka, kana da 'ya'ya 10 misali, akwai ƙaramin yaro ya zo ya ce baba ga abin da nake so, baba zo kai min kaza.
Mm.
Saboda tawalu'u da sauransu za ka iya tashi saboda ka koya mai duk abin da ka yi a gida misali darasi ne kake yi, domin babu gini wanda yake da muhimmanci.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Duk wata gata da zaka ba ɗanka, to babu gata kamar ka gina shi.
Na'am.
Ka gina mutum shine abin da ya fi komi muhimmanci.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana bibiyar labarin sahabbansa, in ka ji wani abin da wani sahabin yayi, sai ka ɗauka wani dattijo ne, sai ka je kana bibiyan hadisin ko sharhi ko abin nan, sai a cewa ɗan shekara 15 ne, ɗan 16, ɗan abin nan.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Yanzu a misali Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas da Bara ibn Azib, duka manzon Allah ya rasu ba ɗaya daga cikinsu da ya shekara 20.
Na'am. Eh. Na'am. To.
Da irin su Usama bin Zaid ba wanda ya shekara 20. Amma in kana bibiyan hadisansu da abubuwan da suka yi tare da manzon Allah, sai ka ci wannan ɗan shekara 50 ne.
Mm. Mm.
Hankalinsu kwata-kwata ba irin na ƙananan yara ba ne. Saboda me? Saboda ya gina su.
Akwai tarbiyya.
Saboda haka kowane irin mutum idan ya zo maka a matsayinka na jagora, ya zo ya maka wani, ya nemi buƙata ta kuskure, hanyar neman bukatan kuskure ne misali, ko kuma misali mu'amalan da ya kamata ya maka ba ta cancance ka ba, wannan babu matsala, ka biya mai bukatansa don amma manzon Allah
Mm. Na'am. Mm. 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 Ma'ana ba daidai ba ne a ta abin nan a yi tsawa Yanzu ni za ki fuskanta da wannan magana, ba wanda zai miki sai ni misali.
yawwa a Tsawa ka ce kai baka san matsala ba, ba ka ganin matsala, ba wanda zai maka sai ni, ka kalle ni ne ubanka, kaza kaza, ai ba zan yi ba.
Eh.
Ko ka faɗa ma mace irin wannan misali, ko a cikin mata, mutum mai aure da mata ɗaya, biyu, uku, za ka samu cewa ba hankalinsu ɗaya ba.
Eh. Na'am. Mm.
Kowace akwai yanayin sanin ya kamata ta.
Na'am.
Wata za ga tana abubuwa haka, to haka nan sai ka ci gaba da mu'amala da ita, kana yin abin da ya dace har ka gina kwakwalwanta da hankalinta, ta dawo ta fahimci menene daidai, menene ba daidai ba.
Mm. Na'am.
Wannan shine tasirin wannan a kissa ko kuma wannan hadisi, ta yadda za mu haɗa shi da abin da ya shafi al'amarin rayuwarmu.
Na'am. Mm.
So haka kuma daga cikin matan da manzon Allah ya mu'amala da su akwai matansa wanda suke su ma suna da nasu kurakuran a matsayinsu na ɗan adam kuma a matsayinsu na mata.
Na'am. Eh. Na'am.
Saboda haka abubuwa da yawa sun faru a cikin gidan manzon Allah, kamar yadda Ummu Salama take ba da labari, ta ce gidan Annabi kusan kamar ka ce group biyu ne, tunda matan su tara ne.
Mm. Na'am. To. Na'am.
Take cewa a ɓangare ɗaya akwai Aisha da Hafsa da abin da ya shafi Sauda da Maimuna.
Eh. To. Eh.
Waɗannan 'yan group ɗaya ne.
Eh.
Shugabansu wanda suka fi ji da ita, ita ce Aisha.
La.
A ɓangare ɗaya akwai su Ummu Salama da irin su Zainab.
Na'am.
Ita kuma Zainab ita ce za ka iya cewa ita ce ke ja.
Eh. Shuga. Eh.
Kamar yadda Aisha ta faɗa a cikin ruwaya Muslim, ta ce wahiyar lati kanat tusamini inda Rasulillah, ita ce ke ja da ni.
Eh. Ita ce Aisha ta yi kaza.
Tana da kyau sosai ita Zainab, ita ma kamar yadda Aisha ke da kyau, kuma ita ma haka tana ji da samartaka da sauransu.
Eh.
Saboda haka tana da matsayi mai yawa a wurin manzon Allah. Saboda haka a group ɗinta akwai kuma su Ummu Salama. Su kuma su Ummu Salama su ne dattawa a cikin matan manzon Allah, so su ma wani group ne.
Eh. To.
To a wannan hadisin sai suke ba da labarin yadda ake karan batta wani lokaci a rinka abin nan, har lokacin da manzon Allah ya zo ya tafi ya je ya shiga ittikafi.
Eh. Eh. Na'am.
Shikenan sai Ummu na Aisha ta ce ita ma bari ta je ta shiga ittikafi.
To.
Kawai Hafsa, Zainab tana ji, dama ita ce abokan abin nan, sai ta kira masu mata aiki ta ce ku je ku yi min yar bukka kusa da bukkan manzon Allah, ni ma zan iya a cikin masallaci.
Eh. Eh. A cikin masallaci.
Wata ma ta zo aka abin nan, manzon Allah kawai ya fito sai ya ga bukkoki ya ce wannan fa, sai aka ce eh, kowa da nata.
Eh, kowa da nata.
Sai ce wannan fa, sai ya ce albirra aratunna bi hadha, ya ce kun nufa Allah ne subhanahu wata'ala da wannan koko kawai kishi ne da abin nan.
Eh. Ko dai kishi ne kawai. Eh, ni ma sai na yi.
A lokacin sai Annabi ya ce to na ma fasa yin itikafin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga uslubin mu'amala, kowa kawai shikenan a lokacin sai su ma da yake din a lokacin kishin ne yasa su hakan, kawai sai su duk suka watse, kowace ta koma, to tunda ai shi ma annabin baya nan, to shikenan.
Kowa ta kwaci kanta. Eh. Eh.
So kaga mu'amalan da annabi yayi, bai ce bai karaci wancan ba, bai karaci wancan, bai ce kaza ba, kawai sai ya ce ya fasa yin abin.
Mm. Mm.
Shikenan wanda zai dan Allah ya tsaya, wanda zai tafi kuma sai ya wuce.
Mm. Mm. Kaga yanzu idan mun ɗauki shi wannan abin da suka yi a matsayin kuskure, to yanda annabi ya yi bai kyare su ba, bai ci mutuncinsu a gaban mutane ba, bai ce yanzu kaza ya irin wani muzana su haka ba da sauransu.
So kaga yawwa yawwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Da lokacin da wata ita Zainab ɗin ta zo wata ran ta faffaɗi maganganu haka ƙarƙashin kishi, ta yi fushi tsakaninta da Aisha, sai ta yi ta faɗan maganganu haka marasu abin nan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin cewa ta faffaɗan mata maganganu wanda na farko ba haka ba ne, kuma bai dace kishiya ta faɗa haka ba, amma da yake kishi ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kalli Ummu na Aisha.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin kallon da ya mata yana nufin ta maida mata ne abin da ta faɗa, ai ba daidai ba ne.
Eh. Na'am.
Kai tsaye kawai yana kallon Aisha, sai Aisha ta fahimci mai annabi ke nufi, sai ta maida ita ma ta ce ai kaza da yake ce ba haka ba ne, kaza da kaza.
Sai ta maida.
Sai manzon Allah ya murmushi sai ya ce innaha ibnatu Siddiq, ma'ana yanda mahaifinta ke da azanci da fahimta, ita ma haka take da fahimta da azanci.
To fa. Eh.
Kai tsaye kallon ta yayi kawai sai ta fahimci me yake nufi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wataƙila za mu zo kan wannan, kan yanayin yanda hanyoyin da annabi ke bi, ta yanda annabi kawai wani lokaci ishara kawai yake da fuska sai a gane me yake so.
Mm. To,
So ya yi mu'amala sosai da mata da sauransu da hikimomi sosai, wanda inda za mu ɗabbaka su a rayuwarmu ba mu da baƙin ciki duniya da lahira.
eh. Mm. Ka ɗan yi ishara malam akan abin da ya shafi salo haka yadda annabi ke magance kuskure ko laifi idan an yi.
Na'am, yawwa,
To a nan tambayan shine, in muka kalli rayuwar annabi, shin salo ɗaya ne kawai ya bi wurin magance irin waɗannan abubuwa na laifi ko kuskure ko saɓo, ko dai akwai salo mabambanta?
hanyoyi salo. A babu shakka ai yana daga cikin kamalan hankali mutum ya san lokacin da abu ya dace da kuma wanda abu ya dace da shi da wanda abu bai dace da shi ba.
Na'am. Na'am. To.
Ma'ana kallon mutum da kallon lokaci da kallon yanayi, wannan idan mutum ya iya rarraba al'amura irin wannan, to wannan shi ke nuna cewa mutum ne mai hankali.
Mm.
Saboda haka manzon Allah ya ba mu misalai da yawa akan hanyoyi na gyara kuskure da hanyoyi na mu'amala da mai yin kuskure.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yanzu in muka ɗauki hanya ta farko misali, shine nuna tausayi da nuna misali jinƙai da jawo mutum, gashi kuskure yi amma da jawo shi a jiki. So kaga wannan hanya ce wanda take ta bayyana sosai a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa rahmatan lil alamin walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika.
Na'am. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lanfaddu.
Da ka kasance mai yawan fushi ko mai zafin rai, da sun watse daga inda kake. Saboda haka manzon Allah yana nuna tausayi ga wanda ya kuskure.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya tabbata a cikin Sahih Muslim wani sahabi da ake cewa Muawiyah bin al-Hakam. Wannan sahabi a lokacin da wannan hadisi ya faru bai daɗe da shiga musulunci ba. Ya shiga musulunci a wani wuri ne, Ghazwat Autas, wani yaƙi da manzon Allah ya fita. A lokacin manzon Allah ya tsaya yana sallah tare da sahabbansa, shikenan sai ya ji wani sahabi a kusa da shi yayi atishawa.
Na'am.
Shikenan sai ya tuno hadisai a cikin sallah, sai ya tuno hadisai da suke cewa idan dan uwanka ya abin daga yau fashan mitu, yana daga cikin haƙoƙi guda bakwai da manzon Allah ya ce a kare ma mumini in yayi atishawa a maida.
A cikin sallah kenan. Fashammitu. Na'am.
Haka kuma a wani hadisi yake cewa haqqun ala kulli man sami'ahu an yushammitahu, duk wanda ya ji mai atishawa haƙƙi ne ya maida mai. Saboda haka kawai sai Muawiyah bin al-Hakam sai ya ce yarhamukallah a cikin sallah.
A cikin sallah.
Ya ce mutane suka waigo aka kalle shi kamar za a rufe shi da duka. Kawai misali irin ana sallan nan kowa hankalin shi ya wannan zai yi magana ana sallah, sallah ana sallah kai magana.
To, ya dawo kan mutum. Kuma a lokacin an hana magana a cikin sallah.
A lokacin an hana, tunda ƙwarai ko yana daga cikin abubuwa da suke sun faru a baya.
Tunda da akwai
Allah aka abin nan, hadisai sun tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa akwai lokacin da ahaduna yukallimu akahu fi abin nan ana sallah, kaga mutum ya yawa malam ai ka san alkawarin nan fa bari ne mu gama sallah, ka tuna mana mu gama sallah.
a da ana yin magana, ce ɗan gyara ƙafanka mana misali, ya ka tsaya a karkace irin misali. Ka tuna mana mun gama sallah.
To da an yi wannan a farkon musulunci, sai aya ta soka sai ta hana.
Na'am.
Saboda haka wannan sahabi bai sani ba.
Hafizu ala salawati wa qumu lillahi qanitin.
Wasalatul wusta qumu lillahi qanitin, ayan da ta hana kenan.
Na'am.
Saboda haka wannan sahabi sai yayi magana, shikenan mutane suka abin ya ce da aka gama sallah kuwa yanda ka san za a cinye shi, sai manzo Allah ya ce a ƙyale shi, kowa ya ƙyale shi.
Ya kuskuren kenan. Na'am.
Ya ce ya Muawiya tale, ya zaunar da shi kusa da shi. Ya ce maganganun da ya mai da yanda ya nuna mai so da tausayi, ya ce wallahi ma ra'aitu mu'alliman qattu qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ban taɓa ganin wani malami wanda ya iya karantarwa ya iya bin mutum a hankali ba tun da nake a duniya, kafin annabi da bayan annabi, ya ce ban taɓa gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin tasirin bin wannan usulubi na kyautata shi, na farko mutum zai gyara, zai fahimci gyaran da kake mai. Na biyu zai buɗe maka cikin sa kuma yawa ya faɗa maka abubuwa da yawa sakamakon ka mai mu'amala mai kyau.
Kaza dalilin da ya sa ka bi mai da usulul hanya mai kyau sosai.
Domin shi Mu'awiyah bin al-Hakam, abinda zai baka mamaki, a wannan majalisin abubuwa da yawa sun faru bayan wannan gyaran.
Na'am. Na'am.
Sai da ya ma annabi tambayoyi sun kai guda uku wanda ba su da alaka da sallah.
A wannan lokacin da abin laifin da ya yi.
Yawwa, saboda jin daɗi da shauƙi da yanayin yadda annabi ya mai, sai ya buɗe baki ya ce ya Rasulullah, mun zo daga wasu mutane wanda yake tatayyarun, mutane ne wanda suke suna camfi a lokacin da mutum ke sanya abin nan.
Camfi.
Ya ce za ka shay'un yajiduhu al-insanu fi qalbihi fala yasuddannahu. Ya ce wannan bai kamata ya hana mutum ya yi abubuwan da yake yi ba, saboda haka camfi bai da kyau.
Na'am.
Yake cewa kuma akwai mutane wanda suke bugun ƙasa suna duba, ya Rasulullah mai hukuncin shi? Ya ce bugun ƙasa wani annabi ne ya taɓa yi wanda yake a shari'an shi ya halatta shi a matsayin shi na annabi, Allah ya ba shi dama yi, amma daga baya an hana.
Na'am.
Shine annabi Idris, kamar yadda hadisai suka tabbatar.
Okay. Duban nan da ake.
Yawa, duba da ake, annabi Idris ya taɓa yi, ya ce kana nabiyyun min anbiya'illahi ya khuttu fala taf'al, ya ce an hana.
Amma an hana shi.
Yawa, haka kuma ya yi annabi tambaya, ya ce ina da wata baiwa. Ya ce wannan baiwa tana mun aiki, tana zuwa ta mun kiwo, tana duk wani abin da ya dace.
Na'am.
Ya ce a lokacin da ta zo wata rana kawai na ga wata akuya ta wata samu matsala ko ta mutu ne ko abin, ya ce kawai sai ya ɗauki hannu ya mare ta.
Ko abin nan kyarkeci ne ya cinye.
Manzon Allah ya ce ka mare ta abin da ya ce to ga abin da ya kamata ya yi gaskiya ka yanta ta.
To.
Saboda annabi ko da yaushe in ya samu dama na yanta abin nan kwadaitarwa yake yi.
Kaga saɓanin yadda ake ta kallon musulunci,
Yawa ake kallon musulunci, yawa kullum musulunci ya sa hanyoyi sosai ƙoƙarin 'yantar da mutane.
ƙoƙarin 'yantar da mutane a sami 'yanci.
Sai ya ce mai to ya kamata a 'yantar da ita musamman in musulma ce. To a nan ne aka samu hadisin aina Allah, Da yawa kaga za mu ji wannan hadisin amma ba mu san dalilin da ya kawo shi ba.
Mun manta asalin. Na'am.
Mu'awiyah bin Hakam shine wannan tambayan.
Na'am.
A lokacin annabi ya ce atiqaha fa innaha mu'mina, saboda ta ce Allah na sama kuma manzon Allah gashi ne ya abin.
Kaga duk sanadiyan bin salo mai kyau, tausasawa da bi da a sannu a sannu.
Duk sanadiyan gyara mai kyau, yawwa, nuna tausayi, yawwa, sai Allah ka duba ilimin da muka samu a duniya, ilimi ya kai uku a ƙarƙashin hadisin ko huɗu. Ka gani akan abin da ya shafi hukuncin magana a sallah, akan abin da ya shafi duba, da abin da ya shafi camfi, da abin da ya shafi ka zalunci mutum ba ta bawa ko ka zalunci mutum ba tare da haƙƙin shi ba.
‘Yanta baiwa.
Duka wannan a ƙarƙashin wannan hadisin muka fahimce shi.
Da abubuwa da dama da ke da alaƙa da aƙida da wato hadisin nan, in ban manta ba, a wasu shirye-shirye na baya ma an ta buga misali da shi.
So yawwa, aƙida da sauransu, ya ƙunshi abubuwa da yawa. An ta buga misali da shi, ya ƙwarai kuwa, ya haɗa abubuwa da yawa.
Sakamakon hadisin kusan tumbin giwa za a ce mai akwai abubuwa da yawa a cikin shi.
So mu muhalli shahid a wurinmu shine uslubi na gyara.
Eh, na'am.
Haka jiya mun yi bayani akan wannan mutumin ƙauyen da ya zo ya fitsari a cikin masallaci.
Eh, to kaga shi ma akwai abubuwa da yawa cikin shi.
Shi ma kaga a ciki ai yanda annabi ya jawo shi, ya ce mai ita wannan sallah ce, Allah subhanahu wataala masallaci ne kai wannan, bai halatta mutum ya wani abu na najisa a cikinsa ba, wuri ne na ibada da sauransu da sauransu.
Eh, eh,
So duka kaga wannan hanya ne, salo ne na tausasawa mutum ya abin nan.
Salo ne na tausasawa.
Shi ma wannan sahabin a lokacin bayan annabi ya mai gyara yake cewa shi ma bai taɓa son wani mutum a duniya kamar yadda yake son annabi ba. Har yayi wani kuskure na aƙida ya ce ya Allah ka shigar da mu aljanna da ni da annabi, kar ka shigar da kowa tare da mu, saboda daɗi da ya ji na mu'amalan da manzon Allah ya mai.
Yarhamu. To, da ya ji na mu'amala ta tausasawa da
Kuskure ya amma ka duba sai annabi kuma ya mai gyara ya ce a'a, kada ka takaita abin da yake a buɗe, Allah ya shigar da mu aljanna gaba ɗaya.
To wannan kenan salo na tausasawa da tausayawa.
So
Akwai wani abu na gaba?
na to akwai salo na nuna ma mutum kuskuren shi, misali a kaɗan yi ma mutum ishara,
Wani salon? Eh, baka dai fito fili ka ce ga kuskuren ka ba.
ga kuskuren ka ba, misali kai mai ishara akan cewa gyara kaza kawai shikenan.
Eh, eh,
Shine misalin hadisin da jiya muka kawo, annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Anas ibn Malik. A lokacin da ya aike shi sai ya bai magana akan cewa da ya aike shi kai sai ya ga yara suna wasa, sai ya tsaya suna wasa da sauransu.
na'am. Ya tsaya.
Manzo Allah da ya zo har ya riƙe mai wuya da sauransu ya ce mai idhab haythu amartuk ya Unais, idhab haythu amartuk, ka je inda na aike ka. Kaga wannan irshad ne, abinda suke ce mai irshad, ka ce ma mutum je kai abin da na sa ko kuma gyara kaza, ba tare da ka ce me yasa ba kai ba, me yasa, yawwa, kakka faɗi laifin, kawai yi kaza, gyara, kawai ce mai a wane ashe da na aike ka baka je ba, wannan ka faɗi laifin kenan.
Ka yi laifi ba. Eh, kawai. Eh.
A'a, manzo Allah cewa yi ka yi ƙoƙari ka je inda na aike ka. Kaga akwai bambanci, ba tare da ka faɗi laifin mutum ba, dan in ka faɗi laifin mutum sunan shi ka zarge shi, ka mai menene sunan shi, ka tuhume shi ko kuma ka mai gyara misali, tukunna sai ka ce kuma ya gyara abin da ya yi, ko kuma ka aibanta aikin da ya yi misali.
Eh. Ka tuhume shi. Eh. Na'am.
So duka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bin hanyar da baya kallon kuskuren, kawai sai dai ya gyara mutum,
Kaga mu in yanzu ne sai a ce a kamo shi a ɗauko shi.
a kamo shi a zane shi watakila abin nan yawa da sauransu.
Yawwa.
So musamman ƙananan yara da sauransu, har manya ma kawai sai ka ce ga abin da ya kamata ka yi, ka gyara laifinka.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu kuskuren da yawa wannan dai cikin fatawa ne, amma ya faru da yawa.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabi ya zo ya tambaye shi ya ce ga abin da na yi, sai annabi ya ce ai to ga abin da ya kamata ka yi, kawai gyara kaza, kawai ka gyara ma mutum, dan gyaran ya fi muhimmanci akan shi wannan abin da ya shafi faɗan da sauransu da zaka yawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Shine. To nan a faci ga laifin.
So wannan hanya ce mai girma wanda take tana da muhimmanci ita ma.
Na'am.
Hanya ta uku misali shine ka faɗa ma mutum laifinsa,
To. Na'am.
ya yi laifin, amma da ka tashi faɗa masa laifin sai ka sitirta sunan shi
Na'am. Na'am. Maimakon a fallasa shi.
a gaban mutane. Yawwa, ka a fallasa, ka gane ko za ka faɗi laifin kuma ka faɗi gyaran, amma wanda ya yi sai kai kamar baka san shi ba.
Eh. To. Eh. Kuma shi ya san ka san shi.
Ya san shi ya yi laifin kuma ya sani yana cikin mutane.
Eh, ya san ka sani. Eh.
Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, sawa'un da mutum wanda yake sama da mata ɗaya, ko mutum wanda yake da 'ya'ya, ko mutum wanda yake tare da abokai.
Eh. Eh. To.
Za ka iya irin wannan gyaran ko a cikin aji. Malami yana da buƙatar wannan usulubin ƙwarai da gaske. In an yi laifi ka zo ka yi magana gaba ɗaya ka ce ana wasu suna kaza.
Eh.
Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim har wuri guda uku.
Na'am.
Manzon Allah ya amfani da lafazin ma balu aqwamin, ma balu aqwamin.
To.
A lokacin da Barira Ta zo Aisha, ummuna Aisha, tana so ta siye ta ta 'yanta ta, sai mutanen suka ce in kin 'yanta ta, mun yadda ki 'yanta ta, amma tana ƙarƙashin mu, sunan mu za ta rinka amsawa, kuma mu ne za mu rinka abin nan.
Na'am. Na'am.
Aisha ta ce bata yadda ba, ni da siyan bawa, ku kuma da more masa, misali ku ne zai rinka amfani da sunan ku da hidima gare ku.
Eh.
Ta ce in kun yadda zan siye ta, ta dawo wurina, kuma ta rinka amfani da duk wani abu wanda yake da alaka da ni.
Eh. Mm. Za ta riƙa nasabta kanta zuwa ga ita.
Saboda haka yawwa, shikenan sai ummu na Aisha ta tambaye manzon Allah. Manzon Allah sai ya ce ma balu aqwamin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah.
Ya tashi cikin mutane kenan.
Ya tashi cikin mutane saboda gyara ne muhimmi wanda mutane suna fadawa da yawa.
Mm.
Kuskure ne babba ana yawan fadawa cikinsa a wannan lokacin saboda bayi suna da yawa.
Na'am.
Manzo Allah sai ya tashi a cikin mutane ce me yasa mutane za su rinka sharɗanta sharuɗa wanda Allah bai yarda da shi ba ko kuma bai cikin Qur'ani ko sunna?
Mm. Na'am.
Saboda haka a lokacin wanda suka yi abin sun san su suwaye, amma manzon Allah bai faɗa ba, sai ce ma balu aqwamin.
Eh.
Haka wannan sahabin da ake ce ma Ibnu Lutubiyya, manzon Allah ya aike shi ya karɓo zakka, ya aike shi ya je ya aiki na kuɗi zakka, ya je in ya karɓo ya abin nan ya dawo ya kawo.
Mm. To. Mm. Na'am.
Saboda haka wannan sahabi da ya tafi sai ya dawo, manzon Allah sai ya zaunar da shi kamar yadda hadisi ya nuna cewa ajlasahu yuhasibuhu.
Mm. To.
Yana da mahimmanci shugaba ya rinka bibiyan lissafi na al'amura na gwamnati, ƙwarai kuwa, shige da fice na dukiya da sauransu.
Na'am. Shige da ficen. Eh.
Saboda haka manzon Allah sai ya zaunar da shi yana cewa ya aka aka samu kaza, aka aka samu kaza. Sai ya ce eh, wannan gaskiya naku ne wanda aka bani in kawo abin da ya shafi baitul mali.
Mm. Na'am. To.
Wannan kuma kuɗin ɗauka suka yi suka ce mun gashi wannan naka ne.
Eh. Wannan nawa ne. Kuma ka ga dai gaskiyan sahabbai sai bai ɓoye ba.
Iya gaskiyar sahabi ba magana, ai sahabi bai ɓoye bai faɗa, ya ce wallahi kyauta suka bani.
Bai ɓoye ba, ya ce ya fito da eh.
Kuma a iya fahimtar shi a lokacin yana ganin wannan nashi ne, wannan kuma ba nashi ba, ya cancanta.
Ya cancanci haƙƙin shi ne, eh, yana gani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai sai ya tashi a cikin mutane, yayi khutbatul haja, ya fara magana, ya ce ma balu aqwamin, ko kuma ya ce ma balu amilin a wata ruwayan, me zai sa wasu mutane ko wani ma'aikaci za mu aike shi sai ya zo ya ce wannan naku ne, wannan nawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Ya ce halla jalasa fi baiti ummihi fata'tihi.
Mm. Ma'ana dai babban abu ne.
Ya ce yawwa, babban abu ne saboda gyara ne yanzu ai wanda zai mana amfani.
Eh.
Yanzu duk wanda ka tambaya wanda bai san wannan hadisin ba, in ka tambaye shi ka ce a matsayina na abin nan ma'aikaci, idan aka zo haka aka ɗan mun alheri ko kuma an aike na aiki na musulunci aka abin nan, ka'ida ne sai ya dawo da wani har alherin da aka mai sai ya zo ya ba da, an faɗa, an kalli alherin, tabbas wannan ya cancance shi ko bai cancance ba.
Mm. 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 Kaga tun daga zamanin Annabi aka fara magance abin da ya shafi cin hanci da rashawa.
Amma ya ɓoye. Yawwa, yawwa, yawwa. To kaga yanzu wannan ai zaka iya cewa ba ma ba rashawa ba ce a fili, ba kuma cin hanci ba ne, kyauta ne, amma saboda a datse wannan shubuhan.
Siyasa ce ta Annabi. Eh. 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 Duk suna cewa duk kyautan da aka ba ma'aikacin gwamnati to ana ƙirga ta cikin
Yawwa, yawwa, ana ƙirga ta cikin misali rashawa, cikin cin hanci da rashawa, saboda in ana bashi yana karɓa, wata ran za a zo a ce yayi abin da ba daidai ba ya karɓa.
cin hanci. Mm. Ga kaza. Eh.
Saboda haka wasila ce, ko da ko ita fi zatiha asalinta ba rashawa ba ce, ana nan ana nan wata ran za a zo a baka ka toya haƙƙin wani ka ba da saboda wannan kuɗin.
Eh. Na'am. Mm.
Manzo Allah ya datsa wannan hanya.
Na'am.
Kaga gyara ne wanda zai amfani duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah ya tashi a cikin mutane ya ce ma balu aqwamin, me yasa wasu mutane za mu aike su abin?
Mm.
Ya ce inda ka zauna a cikin ɗakin mahaifiyarka da wannan kyautan ya zo ma? Saboda haka an baka ne saboda kai ma'aikacinmu ne, saboda haka bai halatta ka ci ba.
Mm.
So kaga wannan gyara ne manzon Allah ya yi, ya bayanin kuskuren kuma ya bayanin daidai, amma bai faɗi suna ba.
Mm. Mm. Bai faɗi suna ba. Akwai wani nau'i shi ma kaga na rahama a cikin shi.
So yawwa, akwai nau'i na rahama da sitirtawa da sauransu.
Ba a fallasa mutum ba bare ya ji kunya, ya tozarta, iyalan shi ma su shiga wani hali da sauransu.
Yawwa, balle ya ji kunya da sauransu. Yawwa, a ce ai wane yanzu misali yanda sahabbai suke da haddan gaske ɗin nan, ai da sai dai a ce ai wane ne, eh za a rawaito a ce ai wane shine kaza ya sauka akan shi da sauransu.
Eh. Ƙwarai za a ruwaito.
So manzon Allah har aka gama rayuwa wanda duk ba munafiki ba, babu wata aya wanda ta sauka ta zargi tana aibanta mutum a cikin abin, saboda ƙoƙari ake a sitirta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Sai wanda ya kuskure, wanda yake kuskure ne wanda ya bayyana dama, ba buƙatar sai an abin nan, kamar su Ka'ab bin Malik da su Murara da su Hilal da sauransu.
Eh.
Wannan ayoyi sun sauka sun yi bayanin kurakuransu kuma an yi bayanin an yafe musu.
Eh. Mm.
So amma in ba haka ba ƙoƙari ake yi a koda yaushe ka sitirta kuskure, ka sitirta kuskure.
A sitirta. Kaga wannan ayoyi da hadisan da ke magana kan sitirta ɗan uwanka musulmi duk zai shigo cikin nan.
Yawwa, yawwa, duk zai shigo. Ah to kana ina Malam Abakar, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran yake faɗa, yake cewa kullu ummati mu'afatin illa al-mujahirin, illa al-mujahirin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Al-mujahiru mujahirin.
Yace duka al'ummata Allah subhanahu wata'ala zai yafe musu, zai karɓi tubansu a ranar tashin alkiyama, amma banda wanda yake fallasa kanshi. Shi yasa a ƙarshen hadisin ya ce mutum zai yi laifi cikin dare, ba ta yasturuhu rabbuhu, Allah ya sitirta shi, fa yusbihu yakshifu sitra rabbihi.
Ya yi abu a suturce. Eh.
Daga nan sai ya wayi gari yana bankaɗe sitiran da Allah subhanahu wataala yana tona maka asiri.
Kaman ya ce Allah ma ban san ba sai ka suturta ni ba.
Yawwa, so shi yasa ma har akan mumini idan mutum ya yi laifi sai a ce man satara mu'minan satarahu Allahu fid dunya wal akhirah.
Wal akhirah.
Shi yasa har laifin zina da mutum zai zo ya inkari ko kuma a zo, shi yasa aka sa shaidu huɗu, saboda yana da wahala a samu shaidu huɗu yawwa, saboda ƙoƙari ake a sitirta.
Na'am. A cika shaidun nan huɗu gar da gar. Eh.
Haramun ne zinan, amma a duk yanda za a yi shi wannan haddin a fito da mutum abin nan ƙoƙari ake yi.
A tozarta shi da sauran.
Shi yasa annabi ya ce idra'u hududa bi shubuhat ko idra'u hududa mastata'tum, duk yanda za ku iya ku kauta, saboda fitina ce, watakila yarin kabin wannan zuriyan kenan idan wannan laifin ai ta cewa ai kakansu ne ko kaza kaza, ka gane ko?
Shubuhat. Na'am.
So ba a so a bata mutum suna a cikin addini. Wannan kaga wannan ma balu aqwam.
Wannan salo kenan, ma balu aqwam. Me yasa mutane suke kaza?
Eh, ƙwarai kuwa. So haka manzon Allah ya taba kuma, tunda na ce wuri uku akalla a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah ya gama sallah wata ran, akwai wasu sahabbai wannan suna sallah sai su dan kalli sama haka da sauran, sai ya ce ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila sama wa hum fi salah.
Ka salon eh. Na'am. Eh. Na'am.
Ya ce me yasa wasu mutane, saboda manzon Allah yana ganin su ta bayan shi, yana gani.
Ta baya. Eh.
Ya faɗa musu a cikin hadisin ya ce inni kuntu ara min wara'i kama kuntu ara fil amam. To shi yasa da ya waigo sai yake cewa me yasa wasu mutane suke haka, bai kamata ba. Ya san wanda suka yi, ya sani amma bai faɗa ba.
Na'am. Eh.
So kaga wannan hanya ce wanda take tana da muhimmanci sosai mutum ya santa.
To shi malam, shi wannan salon na me yasa mutane suke kaza yana da alaƙa ne da idan aka ga wannan laifin zai iya naso ko dai kawai ya abin yake?
Eh, eh, yawwa. Yawwa, laifuka kala-kala ne.
Eh.
Akwai laifi wanda yake tsakaninka da mutum ne shi yayi wannan kuskuren, kamar ka aiki mutum bai je ba, ba bukatan ka zo ka ce me yasa wasu mutane an aike su ba sa zuwa, ka gane?
Na'am. Eh. Eh, mutane ana aikensu ba sa zuwa.
So amma akwai laifi kuma wanda yake yanzu ka ɗauki duka hadisan nan guda uku, daga kai a sallah wannan bai halatta ba, ko qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Kuma kowa zai iya yin wannan. Eh.
Har manzon Allah lokacin da ya fushi ya ce la yantahiyanna aqwamun an zalika, aw mutum ya daga fuskan shi ya dawo da kan jaki.
Aqwamun rafi. Eh. La haula wala quwwata. Abin ya yi muni kenan.
Manzo Allah sai da ya tsoratar, ya yi muni. So kaga wannan abin ana so sahabban su sani, tabi'ai su sani.
Kuma kaga shi ma ɗin da cewa aqwamun.
Yawwa, mu ma gashi yanzu muna amfani da shi.
Eh.
Saboda haka duk lokacin da mutum yake sallah, da wannan ne malaman fiqh suka ce an haramta alharakar za'ida, duk wani abu wanda zai gusan maka da khushu'i ko ya rage maka khushu'i a cikin sallah, to haramun ne, ba a san shi.
Da tunaninka. Na'am.
So kaga annabi yayi wannan saboda karatu ne wanda kowa ke buƙata. Haka abin da ya shafi wancan na rashawa ko kuma wani abu mai shubuha akan kuɗin al'umma, kaga shi ma kowa zai iya shigowa.
Eh. Kowa zai iya shigowa cikin shi.
Saboda haka a wannan tambayan da kai yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ba kowane laifi ba ne ake shahara shi.
Eh. Na'am.
Akwai laifin da in ka zo ka shahara shi kuma illa yake zama.
Zai zama illa, kowa zai kwaikwaya.
Eh, wani zai ce a ashe ana yi, yawwa.
A ashe ana akan yi kaza.
To kaga wannan sai mutum ya abin nan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ko a matsayinka na mahaifi ka zo ka ce ah, me yasa in na sa wasu mutane ba sa yi, ko ka zo kana da mata biyu ko uku, lallai akwai wasu daga cikinsu in na sa su aiki ba sa yi.
Eh. Eh.
Ita mai yi kullum sai ta ce okay, ashe ma akan dan yi, ni ma barin abu na eh.
Ok, ashe akan yi, akan yi haka. Ni ma bari in ɗan taɓa.
So laifuka kala kala ne.
Haka abin da ya shafi saɓo shi ma ko wani lokaci idan ka zo ka faɗi saɓo a gaban jama'a, akwai saɓo da ake nau'i kaza, to kamar ka ba wasu satan ansa ne.
Yawwa. Eh eh. To kaman ka sa yawwa a ce ya kamata, to kaga wannan yana da muhimmanci mai hankali, malami ko mahaifi ko mai tarbiyya da sauransu ya kalli abubuwa irin wannan.
Eh. Ko mai tarbiyya ko mai da'awa. Masha Allah.
Wannan hanya kenan. Banda wannan akwai daga cikin kwarewa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kawai ishara da yake yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Ishara kawai, laifi kai mai sai kawai ka gani a fuskan shi.
Na'am.
Shi yasa Abu Dhar yake faɗa a cikin hadisin Bukhari yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ashaddu haya'an min al-azra'i fi khudriha.
Na'am. To.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi budurwa wanda ke cikin ɗaki a ɓoye ya fi ta jin kunya.
Na'am. Na'am.
Wa kana idza kariha shay'an arafna dhalika fi wajhihi. Saboda kunya da mutunta mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, wani lokaci in mutum ya laifi a fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gani, baya faɗa masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Ka'ab ibn Malik da ya zo Wurin manzon Allah lokacin da aka dawo yaƙi, shi bai fita ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Yana zuwa ya ce fasallamtu alaihi fatabassama tabassumal mughdabi, sai kawai ya min murmushi, murmushin mai fushi.
Da gani ka san an fusata mutum ne.
Yanzu ka duba daga cikin kwarewa na manzon Allah, murmushi yayi, tunda kamar yadda Jarir ibn Abdullah yake cewa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi illa mutabassiman.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Manzon Allah ko da yaushe murmushi yake, saboda yanda yake son mutane da yanda yake tarban mutane.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da cewa Ka'ab yayi laifi, amma da murmushi manzon Allah ya karɓe shi.
Eh. Murmushin sai dai ya ƙunshi wani abu da shi zai gane me aka la.
Amma a murmushin ya ƙunshi wani abu wanda shi ya gane, sauran mutane ba su sani ba. Saboda haka a lokacin ya koma cikin damuwa, ya san tabbas ya bata manzon Allah rai. Wata rana Aisha radiyallahu anha ta siyo wani dan fulo haka.
Mano. Na'am. Eh.
Ta ce ishtaraitu numruqatan, ya ce wani dan fulo ne haka wanda ake dan kishin gida da shi.
Eh. Na'am.
A jikin fulon akwai hotuna.
Na'am.
Ta ce kawai manzon Allah na shigowa, yawwa, kuma ta yi ne don ta burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka san mata da san abubuwa masu ɗan ƙyalƙyali. Eh.
Qalat fara'aitu fi wajhihi al-karahiya, kai tsaye sai na ga alamun bai ji daɗi ba a fuskansa kan wannan hoton.
To. Eh. Kan wannan hoton ne.
Ta ce atubu ilallahi wa rasulihi, ina neman yafiyan Allah, me na yi? Kai tsaye sai ya faɗa mata, ya ce ta gane akwai abin nan.
Ta dai gane a fuskar shi.
So kaga musamman wanda yake miji yana da buƙatan a ce yana da ƙwarewa akan wannan abin. Yawwa, za ka iya nuna baka ji daɗi ba a fuskanka a rinka ganewa, ba sai kai magana ba.
Ba sai ka yi kwakwazo ko ka
Saboda ita magana kamar yadda ake cewa zaren bunu ce, ko duk abin da ka faɗa ba ka iya janye shi ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka mutum zai iya dama a koda yaushe kana da shaidan yana nan a gefen ka, kullum ƙoƙarin shi ya tunzura ka faɗa abu mara kyau.
Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yafe mana abin da yake cikin zuciyarmu ban faɗe shi ba. So ko da yaushe mutum ya yi ƙoƙari, duk laifin da ba buƙatan sai an faɗe shi, to a yi ƙoƙari a riƙe shi a cikin zuciya, a gani a fuska in ta kama, in kuma zai yi ma a share, a manta, a yafe.
A guje shi. Eh. Na'am.
Saboda haka Ummu na Aisha ta yi wannan magana, ta ce ta ga haka a fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka uslubi ne na manzon Allah ya nuna kawai fushi a fuskan shi ba tare da ya magana ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba magana kuma mutum ya abin nan. So kaga
Ma'ana shi wannan yakan iya zamowa mataki ne na farko na nuna kuskure.
yawwa, mataki na farko na nuna kuskure, watakila ko yaro ne, yanzu ko ƙaramin yaro ne kake da shi, akwai bukatan ya san cewa in kai fushi a fuska yana ganewa.
Eh. Na'am. Na'am.
In ka canja fuska, 'ya'yanka su gane cewa ka abin nan.
Su san cewa fushinka mataki-mataki ne, ta yadda akwai matakin da za a kai ga duka.
Yawwa, fushin mataki mataki ne, za ka kai ga magana. Yauwa, za a yi fushi misali a nuna a fuska, can a buɗe baki a yi magana.
Na'am.
Wataƙila kamar yadda Larabawa suke cewa akhiru dawa alkayyu, suka ce bulala shine ƙarshen magani.
Alkayyu.
To idan Allah subhanahu wataala ya ba mutum tawfiki ya iya amfani da waɗannan hanyoyin, bai da buƙatan ma ya duki ɗansa. Za ka ga so da yawan Allah subhanahu wataala ya tsare ma mutum, sai a magance abubuwa da yawa ba tare da an kai ga duka ba.
Sai a magance abubuwa masu yawa.
So amma ya kamata mahaifi, malami mai tarbiyya ya san waɗannan matakai. Saboda haka manzon Allah yana ɗaukan wannan matakan, kuma so da yawa in ya ɗauki matakan a nan suke tsayawa kawai, sahabban sun sani, sahabban sun sani.
Na'am. Yawwa.
So banda wannan hanya, har wa yau akwai kuma, mu zo kan babban sosai, akwai uslubi na me, na itab.
Na'am. Eh. To, a zargi mutum.
Shine a zargi mutum, a faɗa mai laifinsa, kuma a nuna mai yayi ba daidai ba. To wannan kuma yana da alaƙa da girman laifi, yana da alaƙa da nau'in laifi da kuma girmansa da kuma yanayin mutum.
To. Girman shi.
Lallai ya zo a cikin hadisai da yawa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin haka. Ka duba misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisi ya faɗa, Abu Huraira ya rawaito daga gare shi, yake cewa inna dina yusrun wa lan yushadda ahadun fi dini illa ghalabahu.
Na'am. Illa ghalaba.
Duk wanda ya tsananta akan addini, to sai addini ya gallabe shi, ya rayu irjaye shi, sai ya faɗa ya koma bai abin nan.
Ya zo ya galaba a kan shi.
Saboda haka wannan shine karatun manzon Allah. Wata rana Mu'adh ya zo sallah, yana jan mutane, yana daga cikin makaranta cikin sahabbai.
Na'am. To.
Kawai sai ya tafi yana ba da sallah, sai ya jawo suratul Baqara.
Na'am.
Wani bawan Allah, sallan isha'i ne, ya je ya gama wahalansa na neman abinci da sauransu cikin sahabbai, ya zo ya bi sallah, za a gama, za a gama, za a gama, ana ta karatu, aka jawo Bakara.
Na'am. Aka jawo baƙara.
Da ya ga dai abin ba mai karewa ba ne, sai ya koma baya, sai ya je ya sallan shi, ya gama sallan shi ya wuce, sai ya je ya kai kara wurin manzon Allah.
Eh, ya ɗan zauna. Ok, sallan shi dai. Na'am. To.
Wannan babban fitina ce, saboda me? Saboda tsananta ma mutane a harkan addini yana da haɗari sosai, yana da haɗari, yakan fitini mutane wani har ya bar addini.
Na'am.
Idan mutum ya shaddada a cikin addini, to addini yana gallaban shi, da ƙarshe ya koma, Allah ya kiyaye, mutum ba irin yanayi da zai abin yawwa, sai mutum kawai ya sami ibtila'i a rayuwarsa.
Maimakon a yi sama sai a yi ƙasa.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yake ce ma Mu'az, afattanun anta, afattanun anta ya Mu'az, kana fitinan mutane a cikin ibadansu, a cikin sallah.
Ga wannan
Saboda haka kaga yanayin laifin da girmansa, kuma har wayo darasi ne da manzon Allah yake so duka duniya su sani. Shi yasa ya faɗa a cikin hadisin da Bukhari ya abin nan, idza amma ahadukum falyuqassir fa inna fikum ad-da'ifa wal marida wa dhal haja.
الصغيرة.
Akwai mai rauni, akwai mai bukatu, har buƙata tana sa a khaffafa sallah, a takaita yanayin tsawon sallah.
Saboda duk wannan abubuwa ne da za su iya sa hankalin masu sallan ya fita daga sallan, sai a koma wani abu daban.
Yawa, mutum ya fita daga ciki. So kaga babban laifi ne. Yawa, kuma ita sallah kamar yadda ya zo a cikin hadisi ita ce abin da za a fara sawa a mizani. Duk wanda ya sha sallan shi ta miƙu ta zama mai kyau a wurin Allah subhanahu wataala, sauran abubuwan za su wuce. Saboda kaga girman laifin, sai manzon Allah ya mai zargi wanda yake zargi mai tsanani, ya ce afattanun anta ya Mu'ad, saboda ya gyara.
Na'am.
Haka kuma hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid ibn al-Harith, Zaid bin al-Harith shine wannan ɗan ɗakin manzon Allah tun a Maka.
Na'am.
Yana daga cikin mutane guda uku wanda ake cewa su suka riga kowa shiga musulunci, da shi da Abubakar maza.
Na'am. Wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da shi tamkar ɗa, ana cewa Zaid bin Muhammad.
Yawwa, kamar yadda ana cewa haka sahabbai suka faɗa a cikin hadisin Bukhari, suke cewa kunna naqulu Zaid ibn Muhammad hatta nazalat ud'uhum li abaihim, har sai da ayan cewa ka a ƙara kiran wani da sunan da yake ba na mahaifinsa ba.
Bin Muhammad li abaihim. Na'am.
Saboda haka Zaid bin al-Harith manzon Allah yana son sa matuƙa, kuma khadimin manzon Allah ne tun a Makka.
Na'am. Na'am. To.
Yana daga cikin mazaje guda uku wanda ake cewa su suka fara shiga musulunci, da shi da Abubakar da Aliyu. Saboda haka khadimin manzon Allah.
Kaga malam kace khadimin Annabi ne, akwai abin nan dai a gaba, amma za mu zo kan shi.
Yawa, za mu zo kan so Zaid, Usama bin Zaid shi ya gaji soyayyen da manzon Allah yake ma mahaifinsa.
Na'am.
Saboda haka Usama yana daga cikin mutane da manzon Allah yake so ƙwarai da gaske. Ya zo ya yi wani laifi, wani laifi ya yi yaƙi, annabi ya tura su wani gazuwa ko sariya, ya tura su su je su yi wannan yaƙin. Shikenan suna cikin yaƙin wani mutumi ya kakkashe wasu daga cikin sahabbai. Kawai sai Zaid ya ƙoƙari sai ya same shi, yana samun shi sai ya ɗaga takobi a kan shi zai caka masa. Sai wannan mutum ya ce ashhadu, Usama bin Zaid, dan Zaid bin Haritha, yana ɗaga hannu sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah.
Usama bin Zaid ɗin kenan. Kuma gashi takobi ne a firgice.
Shi mutum gashi ya kakkashe ma mutane kafin ma shi Usama ya samu ya same shi, ka gane? Saboda haka da ya same shi ya ɗaga hannu zai caka masa, sai ya kalmar shahada. A ka'ida kamar yadda ya zo a cikin hadisi shikenan ba yawa ƙwarai kuwa.
In mutum shikenan ya sha a ƙyale shi kawai.
Kamar yadda ya zo a cikin ruwayan Bukhari da sauransu na cewa bai halatta ka kashe mumini matuƙar yana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Saboda haka Usama kawai sai ya ce munafikin Allah, ƙoƙari kake yin ƙyale ka, sai ya caka mai sai ya kashe shi.
La hawla.
Labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya shiru, an kashe mumini mai imani.
Na'am. Yanzu an kashe mumini. Ya dai gashi ya kalmar shahada.
Kuma dama manufar jihadi a cikin addinin musulunci su shiga musulunci.
Mutane su ce su shiga musuluncin.
Shi yasa annabi ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ila shahadati Allah fa inhum abaw fa inhum abaw fa inhum abaw.
Shahadatu Allah ilaha. Farkon mataki kenan.
Abin da yake kuma a ruwayan hadisin ya ce mai duk inda annabi zai sanya shugaba idan ammara ala jaishin, abin da yake musu wasiya da shi kenan.
Na'am.
Saboda haka Usama bin Zaid kawai sai ya kashe wannan sahabi.
To.
Yana kashe shi, manzon Allah ya zo ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah. To.
Usama ya yi shiru, ya ƙara cewa a qataltahu ba'da an qala, ya ce manzon Allah ya ta maimaita abin da ya ce hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalik.
Fama zala yukarrir. La hawla wala quwwata illa abin.
Ya ce sai da na yi fata a ce ban ma riga na shiga musulunci ba sanda abin ya faru, daga baya ne zan zama musulmi, saboda yadda abin ya an ta Nana ta laifin.
Kaga an ta Nana ta laifin, ana ta zargi yanzu kazan nan kai.
So kaga usulubi ne, bayan an faɗi laifin saboda girman sai ai ta Nana ta shi, ai ta Nana ta shi. Kamar yadda hadisin Abi Bakrata a cikin Bukhari shi ma annabi wa kana muttaki'an fajalas fa qala wa shahadatu zur wa qawlu zur wa shahadatu zur wa qawl, ya ce hatta tamannaina laitahu sakat.
To.
Annabi yayi ta maimaita shaidan zur, yayi ta maimaita. To akwai laifukan da ake musu irin wannan, ai ta maimaita saboda kashe mumini ba ƙaramin al'amari ba ne, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani.
To malam, gashi ka ɗauko wannan hadisi mai jan rai kuma Akwai abubuwa da yawa sosai a cikin shi da za mu ɗaɗɗauko.
Ƙwarai kuwa.
To amma kuma ana nuna min lokacin da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci yayi.
Eh.
Don haka za mu ɗan bar wannan hadisi, in muka dawo sai mu ɗora akan shi. Akwai abubuwa da za ka daɗa zaƙulo mana a cikin shi da kuma wanda za mu ɗabbaƙa su a rayuwarmu.
To masha Allah.
Da haka ne nake ba al'umma masu kallon mu da sauraron mu haƙurin cewa za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan, kada a yi nisa. Sa'an nan bayan mun dawo za mu buɗe layi da za ku kira mu domin ku ba da gudunmuwanku, shawarwari, tambayoyi, faɗakarwa, abin da ke cikin ranku dangane da wannan shiri da muke ciki. Don haka kada a yi nisa,